ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 191 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, wato littafin al'imam Bukhari rahimahullah. A yau za mu ci gaba daga hadisi na 819 insha Allah, wato daga shafi na 267. Darasinmu na yau yana ɗauke da bayani akan sunan Jamila da Zainab da Zur'a da Alhassan da Alhussein, jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babi na 360, al-Imam al-Bukhari ya ce babu yudu ar-rajulu bi ahabbil asma'i ilai. Ya kamata a kira mutum da sunan da ya fi so, akan haka yayi babi. Yud'ar rajulu, a riƙa kiran mutum, bi ahabbil asma'i ilaihi, wato da sunan da ya fi so daga cikin sunayensa. حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي قال حدثنا محمد بن عثمان القرشي قال حدثنا زيال بن عبيد بن حنظلة قال حدثني جدي. زيال بن عبيد ya ce kakansa ya ba shi labarin wannan hadisi, shine Hanzalatu bin Hidhyam al-Maliki. Kala ya ce kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance yu'jibuhu an yud'a ar-rajulu bi ahabbi asma'ihi ilai. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana sha'awar a kira mutum da sunan da mutum ya fi so. Wato annabi sallallahu alaihi wasallam yana so idan za a kira mutum to a riƙa duba sunayen da ake kiransa da shi, sunan da wannan mutumin ya fi so shi ya fi dacewa a kira shi da shi. Wa ahabbi kunahu, kuma alkunyar da ya fi so, ce baban wane. In ka lura za ka ga akwai mutanen da suke kiran mutum da sunan da baya so. An riga an san wannan sunan mutumin baya so, amma ba za a daina kiransa da shi ba. Wato wannan ya saba mu sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan za a kira mutum, a kira shi da sunan da ya fi so, idan ma yana da sunaye da yawa. Ko da dai hadisin yana da rauni, don yana silsilatu da'ifa, hadisi na 4280, da kuma da'iful jami'i sagir, hadisi na 4583, amma ya dace da aya ta Alqur'ani, domin Allah Maɗaukaki ya ce wala tanabazu bil alqabi. Don haka ba daidai ba ne musulmi ya riƙa kiran wani da sunan da baya so.
Wannan ya shafi ladabtarwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Musulunci bai yadda ka riƙa kiran mutum da sunan da baya so ba. Babi na 361, babu tahawili ismi Asiyata, babi game da canza sunan Asiya. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan wata da ake kiranta Asiya. حدثنا صدقة بن الفضل المروزي قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله بن عمر بن حفص بن عاصم بن أمير المؤمنين عمر بن الخطاب رضي الله عنه. Wato wannan yana cikin tattaba kunnan Sayyiduna Umar wanda ya ruwaito hadisin nan, Ubaidullah bin Umar bin Hafsi bin Asim, sannan bin Umar bin al-Khattabi. An Nafi', ya karɓo hadisin daga Nafi'u, an Ibn Umar, wanda shi kuma ya karɓo daga Abdullahi bin Umar, Allah ya ƙara masa yarda. Wato Abdullahi bin Umar ya ba da labari, shi wannan da yake ba da labarin hadisin nan daga cikin jikokin Sayyidina Umar, wato Ubaidullahi bin Umar bin Hafsin, asalinsa ya zo ta hadisin Abdullahi bin Umar wanda yana cikin wato yaran Sayyidina Umar bin Al-Khattab, wanda ya ba da labari annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wato Annabi gayyara isma Asiyata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan Asiya. Wa qala, sai manzon Allah ya ce, anti Jamila, ke Jamila ce, maimakon wancan sunan Asiya. Hadisin yana Silsilatu Sahiha, hadisin 213. Kuma shi wannan hadisin al'imamu Muslim ya ruwaito shi a babu istihbabi taghyir al-ism al-qabih ila hasanin. Akwai babin da al'imamu Muslim yayi musamman saboda canza suna mara kyau. Ya ba da misali da waɗannan hadisai, ya kawo su a jere. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza masahabbai da dama sunaye. Daga cikin waɗannan sahabbai da aka canza ma sunaye shine ya kawo hadisin nan, shine hadisi na 2139 a Sahihu Muslim. An Ubaidillah ya ce, akhbarani Nafi'un an Ibn Umar. Nafi'u ya bani labari daga Abdullahi bin Umar, jikan Sayyidina Umar yake faɗin haka, anna Rasulallah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam gayyara isma Asiya. Wannan yana Sahihu Muslim. Wato Annabi ya canza sunan Asiya. Wa ƙala, sai ya ce, anti Jamila, ke sunanki Jamila daga yau, ba Asiya ba. Me ake nufi da Asiya? Wato mai saɓo. Da aka ce Asiya, mai saɓo, mai laifi. In ka dubi Aunul Ma'bud, sharhin Sunan Abi Dawud, malamin ya ce wa kanu yusammuna bil asi wal asiya. Larabawa a zamanin jahiliya suna wa maza sunan al'as, mace kuma a kira ta al'asiya, mai saɓo. Su Larabawa suna ɗauka wato suna idan mai tsanani ne, to yana sa a ji tsoron mutum. Idan ka zo ka tambaya mai sunan wani, sai aka ce mai saɓo, kaga za ka yi fatan ku rabu lafiya. Falamma ja al-islam nuhu anhu, lokacin da musulunci ya zo sai Annabi ya hana. Fagayyara ismaha ila Jamila, ce sunanta mai sabo, sai manzon Allah ya ce a'a, Jamila dai, wato kyakkyawa. Sai aka ce innahu gayyarahu li anna shi'ar al-mu'min at-ta'a. Asali idan aka ce sunanta mai sabo, idan Annabi ya tashi canzawa, kai a tunaninka wani suna ya fi dacewa Annabi ya mayar? Sai a ce mai biyayya ko, don shine akasin mai sabo. Amma Annabi sai ya kisa mai biyayya. Me yasa? Saboda ya zama tazkiya. Idan ya sa mata suna mai biyayya, ya zama ana tsarkake ta, wannan kuma shi ma shari'a ta hana. Ba a son ya zamanto sunanka akwai alaman tsarkaka. Ai wane mai tsoron Allah, ba a son a sa irin wannan suna. A ce mai tsoron Allah, la, ya yi tsanani.
Makhafatar taskiya. Don haka yasa lam yusammiha muti'a ma'a annahu diddul asiya, domin akasin Asiya shine mai biyayya, muti'a, amma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta Jamila. To wannan matar, wato akwai mata guda uku da suke da dangantaka da Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yarda, waɗanda aka ba da labarin kowace sunanta Asiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan zuwa ga Jamila. Da farko, wato hikimar al'imam Bukhari da yake masanin hadisi ne, shine shugaba, sai ya kawo hadisin da bai nuna ɗaya daga cikin mata uku ɗin ba. Amma asalin hadisin da ya kawo labarin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza ma wata mace suna daga Asiya zuwa Jamila. Mata guda uku ne suke da alaƙa da Sayyidina Umar, mata guda uku. Na ɗaya, hadisin zaka same shi a Sahihu Muslim, yana babu istihbabi taghyir al-ism al-qabih ila Hasan, hadisin Ubaidullah jikan Sayyidina Umar, an Nafi an Ibnu Umar, wannan isnadin. A wannan hadisin na al-Imam Muslim, riwayar yadda ta nuna shine inna ibnata li Umar, Sayyidina Umar yana da wata ya, kanat yuqalu laha Asiya, ana kiran wannan yarinyar ta Sayyidina Umar da sunan Asiya. Sayyidina Umar daga cikin yaransa akwai wacce ake kira Asiya mai sabo, fasammaha Rasulullahi Jamila, sai manzon Allah ya canza sunan ya ce a'a, a riƙa kiranta Jamila ba Asiya mai sabo ba. Wannan labarin cewa yarinyar Sayyidina Umar ce, hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sunan Abi Dawud, babu fi taghyir al-ism al-qabih, yana Sunan Ibn Majah, babu taghyir al-asma. A yanda ya zo a Sunan Ibn Majah, annabnatan li Umara kana yuqalu laha Asiya fasammaha Rasulullahi Jamilata. Wato daga cikin yaran Sayyidina Umar akwai wata da ake kiranta Asiya mai sabo, sai manzon Allah ya canza sunan ya mai da shi ya zamanto Jamila. Hakanan al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin, yana babu ma ja'a fi taghyir al-asma, da kuma al-Imam Abu Awana, Ibn Hibban da sauransu. So hakika an samu labari na hadisi wanda ya nuna cewa yarinyar Sayyidina Umar ce take da wannan suna. Ko da dai ba Sayyidina Umar ba ne kadai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wa mutane da dama sunaye, saboda al'ada ta Larabawa, al'adar da suka samu mutanensu suna riƙe da ita, sai ya zamanto suna sanya sunaye barkatai. Manzon Allah da ya taho sai ya dinga gyara, yana canza sunaye marasa kyau zuwa ga masu kyau. Akwai hadisi, akwai labarin Abdurrahman bin Auf wanda shi ma an canza masa suna, akwai Abdullah bin Salam, akwai Abdullah bin Muti, Alhakam bin Sa'id da wanda Annabi ya canza masa suna zuwa ga Muslim, akwai Usama bin Akdari, akwai Shuraihu bin Hani an abihi Han ibn Yazid, akwai Khaisama bin Abdurrahman. Hadisin da ya kawo an abihi shine Abdurrahman bin Abi Sibra, Abdurrahman bin Abi Sabra. Waɗannan duk sun ba da labarai daban-daban kamar yadda za mu karanta a wannan littafin, don al-Imam Bukhari ya jera hadisai da suke bayani mutanen da Annabi ya canza musu sunaye sallallahu alaihi wasallam. A littafin Al-Isaba, wato Ibn Hajar shine mai littafin Al-Isabatu fi Tamyiz Sahaba, littafi ne da ya rubuta akan sahabban manzon Allah, a mujallar na 7 shafi na 56. Ibn Hajar ya ce daga cikin yaran Sayyidina Umar akwai wacce ake kiranta Asiyatu, wulidat fil ahdin nabawi, an haife ta lokacin Annabi yana da rai, har ma ta girma. Wata zawwajaha Huzaifatu bin al-Yaman, kuma Huzaifa bin al-Yaman ya aure ta. Yace zakarha Ibn Sa'ad fi man lam yarwi anin nabi. Ibn Sa'ad a littafin At-Tabaqatul Kubra ya ƙirga ita wannan yarinya Sayyidina Umar daga cikin sahabbai waɗanda ba su ruwaito hadisi ko ɗaya ba a rayuwarsu, cewa akwai Jamila bintu Umar bin al-Khattabi, kana ismuha Asiya, asali sunanta Asiya, fasammaha Jamila.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mata suna zuwa ga Jamila. Sannan akwai riwaya ta Ibn Abi Shaiba, hadisin Nafi'u an Ibn Umar, wanda yake nuna cewa yarinya Sayyidina Umar kana yuqalu laha Asiya, fasammaha Rasulullahi Jamila. So akwai hadisai da aka samu babu shakka da dama, kamar yadda muka ce wasu ma suna Sahihu Muslim, akan cewa yarinyar Sayyidina Umar ce sunanta Asiya, manzon Allah ya canza mata suna zuwa ga Jamila. Amma daga cikin malaman hadisi magabata akwai malamin da ake kiransa Al-Husayn bin Muhammad Al-Ghassani, wanda ya tace littafin Ibn Abdulbarri wanda ake kira Al-Isti'ab, littafin tarihi wanda yana cikin littafin tarihi da aka rubuta na sahabbai waɗanda aka fara rubutawa a tarihi. To shi wannan malami da ya zo daga baya ya yi ƙoƙarin tace maganganun da ke cikin wannan littafin, yana nuna cewar wannan ba yarinya Sayyidina Umar ba ce. Da yana cikin bayanin Ibn al-Asir bi anna hadhihi al-qissa innama waradat limra'ati Umar la libnatihi. Ko da dai akwai hadisai zaka iya karantawa, kamar yadda muka ce zaka samu wasu as-Sahihu Muslim, Sunan Tirmizi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, waɗanda suke nuna cewa yarinya Sayyidina Umar ce, amma labarin bai inganta ba, wato akwai kuskure. Domin haka a littafan tarihi idan kana ƙirga sunayen yaran Sayyidina Umar ba za ka samu Jamila ba, amma za ka samu matarsa sunanta Jamila. So kenan kaga waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza musu suna daga Asiya zuwa ga Jamila, da farko an samu labari wanda yake nuna yarsa ce, amma labarin akwai kuskure. Na biyu, matarsa ce. To wannan shine abin da ya fi inganta. Matar Sayyiduna Umar ana kiranta Jamila bintu Sabit bin al-Aflah al-Ansari. Wannan shine gaskiya, kuma shine ya inganta a littafan tarihi, shine waɗan labarin da hadisai ingantattu suke tabbatarwa. Wato matar Sayyiduna Umar, Sayyiduna Umar ya auri mace da ake kiranta Jamila. Ya zo cikin bayanin wato Alhafizul Aini a littafin Umdatul Qari, sharhin Sahihul Bukhari, a mujallar na 14 shafin 290, ya ce ismu Ummu Asim. Sayyiduna Umar ya auri ita wannan mata wanda ‘yar uwar Asim bin Sabit ce, wa kana ismuha Asiya. Lokacin da Sayyiduna Umar ya aure ta sunanta Asiya. Fasammaha Rasulullahi Jamila. Manzon Allah sai ya canza wannan suna, ya mai da sunan ya zama Jamila. Sayyiduna Umar ya aure ta a shekara ta 7 daga hijira, shekara ta 7 daga hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haifi yaro ɗaya, sai ya ma yaron suna Asimu bin Umar. Asimu bin Umar. To shi Asimu bin Umar ɗin nan shi ne kaɗai yaron da suka haifa da ita wannan matar Jamilan, sai auren ya mutu. Sun matallaka na Umar da ya sake ta, sai wani sahabi da ake kiransa Yazid bin Harisa ya aure ta, ta haifa masa yaro da ake kiransa Abdurrahman bin Yazid. Fa huwa akhu Asim bin Umar li ummihi. To abin sha'awar a nan ita ce, wannan yaro ɗaya da aka haifa wanda ita Jamila ta haifa masa Sayyidina Umar shine Asim. Ƙarƙashin yaron shine aka samu jikansa da ya ruwaito hadisin da muke karantawa ɗin nan. Saboda haka kamar yana ba da labarin asalinsa ne shi, wato Ubaidullah. Ubaidullah yana ba da labarin abin da ya faru ga ainihin tarihin wato kakarsa, matar Sayyidina Umar, ita ce Jamila, wanda asalin sunanta Asiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mata sunan ya mai da shi Jamila, wanda za ka samu a littafin Muwatta ta al'imamu Malik, haka nan littafin tarihi kamar Bidayatu wan Nihaya, wanda Ibnu Kasir ya kawo labarin, yana mujallar na 10 shafin 195. Wato shi ma Sayyidina Umar abin da ya kai shi har ya aure ta, ita wannan matar Jamila, wanda asalin sunanta Asiya da manzon Allah ya canza, wato wanta Wani sahabi ne babba, sunan shi Asimu bin Amrin, sunansa Asim bin Sabitin. Wato a shekara ta huɗu daga hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam, a watan Safar, a shekara ta huɗu, lokacin manzon Allah yana garin Madina, anna rahtan min Atal wal Qara qadimu ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wasu kabilu da suka zo wajen Annabi, kamar yadda aka samu hadisai da dama waɗanda sun inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A wannan shekara ta huɗu a watan Safar aka samu wasu kabilu musamman suka turo tawaga zuwa ga Annabi, suka turo tawaga zuwa Madina wata hanyar yaudara. Faƙalu, suka ce ma Annabi, inna fina islaman, a ƙabilunmu an samu waɗanda suka musulunta da yawa. Fa ba'as lana nafaran yufaqihuna na fid din, ka turo mana wasu mutanen da za su karantar da mu addini, wa yuqri'una alquran, su riƙa karantar da mu alqur'ani. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika musu sittata nafarin, mutane shida. Wa ammara alaihim Asim bin Sabit. Manzon Allah ya ce shugaban mutanen nan, saboda ba a tafiya sai da shugaba. Manzon Allah da ya zaɓi sahabbansa mutum shida sai ce, Asimu bin Thabit, kai ne shugaba. Saboda haka ku tafi ga waɗannan ƙabilu, ku je ku karantar da su yadda ake addini, ku karantar da su alƙur'ani. Akwai Marsad bin Abi Marsad Alganawi. To waɗannan sahabbai suna tafiya, falamma kanu bil hada'ati, sun taho wani guri wanda ake kiransa alhada'a, gadaru, ashe yaudara aka yi musu, an musu ƙofar rago. Wastasrahu, suna cikin tafiya sai suka ji waɗannan abokan tafiyar nasu sun daka ihu, sun yi kururuwa. Ashe alama ce ta nuna wa mahara cewa an iso, saboda su fito su zo su kashe waɗannan sahabbai. Suna kururuwan nan, su sahabban mutum shida ne suka gane ashe yaudara aka yi musu. Yani sai ga jama'a sun fito wajen mutum 100, ba'asu lahum mi'ata rajulin, da makamai suka zagaye waɗannan sahabban manzon Allah mutum shida. Su kuma waɗannan sahabbai suka ruga, faltaja almuslimuna ila jabal, sun ga wani dutse suka haura kai. To an yi an yi yadda za a kama su, ba a kama su ba. Shine waɗannan kafirai suka yi musu alkawari cewa mun muku alkawari ba za mu cutar da ku ba, amma ku sauko, ba za mu kashe ku ba. Sai Asim sai ya ce, wallahi la anzilu ala ahdi kafirin, ni dai wallahi ba zan sauko daga kan dutsen nan akan alkawarin kafiri ba. Sai ya ce, Allahumma khabbir nabiyyaka anna, ya Allah ka isar da labarin mu ga annabinka. Ya ce iyaka sai dai a yi ta faɗa da ni. Wa qataluhum huwa wa Marsad wa Khalid bin Bukayr. Akwai mutane guda uku daga cikinsu suka ƙiyarda, faɗa suka yi ta yi. Wa kadat Huzailun hina qutila Asim, ana wannan faɗan sai aka kashe mutane guda uku. Aka kashe Asimu yana cikinsu. To dama shi wannan Asimu ɗin akwai wata mace da ake kiranta Sulafatu binti Sa'ad, wanda Asimu ɗin a yaƙin Uhud ya kashe yaranta biyu. Saboda haka ta yi alkawari kafin ta mutu sai ta sha giya a ƙoƙon kansa. Wato wannan shi zai sa ta huce haushin kisan da ya ma 'ya'yanta biyu a yaƙin Uhudu. Saboda haka waɗannan kafirai da suka ga cewa sun kashe su, kuma daga cikin waɗanda aka kashe akwai Asim bin Sabit, sai suka nemi su isa ga gawan don su yanke kansa. Liyabi'uhu min Sulafa bin Sa'ad, daga nan za su garzaya Makka su je su samu ita wannan mata su sayar mata wannan kan, tunda dama tana buƙatar ƙoƙon ta sha giya. Kanat nazarat an tashraba al-khamra fi ra'si Asim, ta yi alkawari, ta yi alwashi ga Allah cewa sai ta sha giya a ƙoƙon kansa, wato saboda ta huce haushin abin da ya mata, li'annahu qatala ibnaiha bi Uhud. Sun yunƙuri za su isa ga gawarsa, Allah da iko sai ya turo ƙungun ƙudan zuma suka kewaye gawan Asimu bin Sabiti. Faja'atin nahlu famana'atu. Kafiran nan sun yi iyayensu su isa ga wannan gawa, abin ya gagara.
Zuman na musamman ne waɗanda Allah Maɗaukaki ya turo don su kare wannan gawar. Faƙalu, sai suka ce, ah, da'uhu hatta yumsiya, ku ƙyale shi, idan yanzu zuma sun hana mu isa, ai dare zai za mu iso gare shi. Idan yamma ta yi, fa na akudahu, za mu zo mu ɗauki wannan kan. Fa ba'asa Allahu alwadi, yamma na yi, dama a kwari ne, wannan kwarin sai ga ambaliyar ruwa ya taho, an rasa daga ina ruwan ya gangaro. Ambaliyar ruwa ya taho, fahtamala Asiman, ya ɗauki Asim ya tafiya da shi, ba a gan shi ba. To shine sahabbai suke ba da labari, wa kana ahada Allah Allah ya masa mushrikan wala ya masuhu mushrikun. Shi dama alkawarin da ya ma Allah shine tun da ya musulunta jikinsa ba zai taɓa kafiri ba, kuma jikin kafiri ba zai taɓa nashi ba. Shi Allah alkawarin da ya ma Allah kenan. Tun da yake musulunci alkawarin da ya ma Allah kenan, bai taɓa jikin kafiri. Famana Allahu fi mamatihi kama muni a fi hayatihi. Kamar yanda Allah ya kare shi yana da rai, ya tsare wannan alkawari da ya ma Allah, to haka kuma bayan ya mutu Allah ya tsare gawar tashi, kafiri ma ba zai iya tabawa ba. To lokacin da labari ya iso Madina, wa kana Umar Ibn al-Khattab, Sayyiduna Umar, hina balagahu anna dabra mana'ahu. Labari ya iso Madina ga waɗannan mutane guda shida, ga uku abin da ya faru da su. Sannan Asimu an yi ƙoƙarin a yanke kansa, amma kuma Allah ya turo ƙungun gudan zuma sun kare shi. Sayyidina Umar shine sai ya ce, hafizallahu al-abdal mu'min, Allah ya tsara bawa mumini, in ji Sayyidina Umar. Allah ya tsara bawa mumini. Duk wanda ya tsare Allah, Allah zai tsare shi. Ya in tansurullaha yansurkum. Wanda zaka samu a littafan siratu kamar Siratun Nabawiyya, juz'i na 2 shafi na 74, Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, akwai Al-Kamil fi Tarikh na Ibn al-Asir, mujallal na 2 shafi na 55. Kusan duk littafan tarihi zaka ga labarin Asimu bin Sabiti. To wannan Sayyidina Umar shine ya auri kanwata, kanwashi. Kanwashi ɗin nan ita ce Asiya din, wanda iyayensu guda. In ka dubi al-Isabatu, Kitabul Isaba na Ibn Hajar, mujallar na 7 shafi na 56, akwai hadisin Wasil bin Abi Shaiba, kana ismu imra'ata Umar Asiya. Lokacin da Sayyidina Umar ya aure ta, sunanta Asiya. To fa aslama, ta musulunta, saboda haka sai ta ce masa Sayyidina Umar, qad karihtu ismi, ba na son wannan sunan. Ita da kanta ta ji sunan bai mata ba, a ce sunan mutum mai sabo. Ta ce wannan sunan bai mun ba, fasammini, kamin wani suna, take gaya masa Sayyidina Umar. Ƙala, Sayyidina Umar ya ce, anti Jamila, to na miki sunan Jamila. Fa gadibat. To a lokacin akwai sunan Jamila an riga an sani, amma akasari waɗanda ke sa ake sa wa Jamila Jamila za ka samu bayi ne. Sai ranta ya ɓaci. Ma wajatta isman tusammini bihi illa isma amatin, yanzu kai ka rasa sunan da zaka bani sai sunan baiwa. To ban yadda da wannan sunan ba. Shikenan ta nemi izininsa, ta fita sai gidan manzon Allah. Ta zo ta yi sallama, annabi ya ba ta dama. Me ya faru? Ta ce, ya Rasulallahi, inni karihtu ismi, ya Rasulallahi, ban san sunan nan ne, sunana Asiya. Sai manzon Allah ya ce, sunanki Jamila. Ta ce a sha. Ta ce, ya Rasulallah, abin da ya kawo ni fa kenan. Sai na Umar ya ban sunan nan, na ce raina ya ɓaci. Wa zakarar ƙaula Umar, ta ba shi labari. Sai manzon Allah ya ce mata, amma alimti anna Allah azza wa jalla inda lisani Umar wa qalbihi? Manzon Allah ya ce, ashe biki sani ba Allah yana tare da harshen Umar da zuciyarsa? Ashe biki sani ba? To wannan kalma ta zo a wannan riwaya, amma mafi ingancin hadisi abin da ya tabbata wanda an samu daga sahabbai daban-daban, misali akwai hadisin Sayyid Abdullahi bin Umar. Abdullahi bin Umar a hadisinsa, wato annabi ya ce, inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi.
Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar da zuciyarsa. Sannan akwai hadisin Abu Huraira, wanda shi kuma lafazinsa, inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbihi, kamar hadisin Abdullah bin Umar wanda yana kitabul Musnad, hadisin Abdullah bin Umar yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Sannan akwai hadisin Aisha, akwai hadisin Muawiya bin Abi Sufyan, akwai hadisin Bilal, akwai hadisin Umar din shi kansa, Sayyidina Umar ya ruwaito wannan hadisi. Wato hadisai da aka samu daga manzon Allah waɗanda suke tabbatar da annabi ya ce Allah ya sanya gaskiya a harshen Umar da zuciyarsa. Sahabban da suka ruwaito hadisin suna da yawa: Abdullahi bin Umar, Abu Huraira, Aisha, Muawiya, Bilal, Sayyidina Umar shi kansa. Sannan akwai hadisin Abdullahi bin Mas'ud, kuma akwai hadisin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Shi Sayyidina Ali ya ce, idza dhukira salihuna fa hayhala bi Umara. Sayyidina Ali ya ce idan ana maganar mutanen ƙwarai, ya ce to ku jinjina ma Umar. In ji Sayyidina Ali bin Abi Talib. In ana maganar salihan bayi, Sayyidina Ali ya ce ku jinjina ma Umar bin al-Khattabi. Wato kamar yana cewa in kana ƙirga salihai to kar ka kawo mutum na farko baka kawo Sayyidina Umar ba. Sai ya ce masa ma kunna nubi'idu ashaba Muhammadin. Sayyidina Ali ya ce mu sahabban manzon Allah dukkanmu ba ma ɗaukan abin mamaki ne annas sakinata tantiqu ala lisani Umar. Nutsuwa tana magana akan harshen Sayyidina Umar. Nutsuwa tana magana akan harshen Sayyidina Umar. In ji Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce duk sahabbai sun sani, don haka ake tsoron harshen Sayyidina Umar, don in ya faɗi magana to gaskiya ne. Me yasa kaji ake kiransa Al-Faruqu? Ai in kiyar dalilin haka ne, saboda tsabar gaskiyarsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da shi da gaskiya, don haka duk maganar da ya faɗa to maganar nan komi daɗewa abin sai ya faru. Hadisin Sayyidina Ali na al-Mu'jam al-Awsat na al-Imam Tabarani bi isnadin hasan, kuma Abdullah bin Mas'ud shi ma ya kawo hadisi mai kama da wannan. To akwai tarjamar ita wannan matar kanwar Asim bin Sabit, tarjamar da Ibn Hajar ya kawo a littafin al-Isaba, ya ce Jamila bintu Sabit imra'atu Umar, Jamila bintu Sabit matar Sayyidina Umar, a riwaya ta Hammad bin Salama, yani annaha kana ismuha Asiya falamma aslamat sammaha Jamila. Lokacin da ta musulunta, Sayyidina Umar sai ya mai da sunanta Jamila. Ya zo a kitabu Ibn Manda min tariqi Hajjaj bin Minhal an Hammadin anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam gayyara isma Asiya. Wato farko Sayyidina Umar shi ya canza sunanta, bata gamsu ba, ta je ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da ta je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya canza mata wannan suna, ya mai da shi kamar yadda Sayyidina Umar ya bata. Shine Ibn Hajar ya ce wala mani'a min an yakuna yughayyira ism al-mar'ati wal binti. Anan mun samu labarai kashi biyu kenan. Labari na farko ya nuna yar Sayyidina Umar sunanta Asiya, manzon Allah ya canza ya koma Jamila. Labari na biyu, matar Sayyiduna Umar ita ce Asiya, kanwar Asimu bin Sabit, sahabi da ya shahada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya canza mata wannan suna. Lokacin ma da ta je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ta dawo gida, sai Sayyidina Umar ya ce ban labari, kamar ya san abin da ya faru. Sai ta ce ai lokacin da na je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam na ce ya Rasulullahi, ba ni son suna na, ka canza mun. Sai manzon Allah ya bani suna irin wanda ka bani. Manzon Allah ya ce anti Jamila. Ne Sayyidina Umar ya ce khudhiha ala ragami anfiki, ya zama dole ki riƙe ko da ba kya so, in ji Sayyidina Umar. Ya ce ya zama dole ki riƙe, tunda yanzu dai wanda ya faɗa waye? Manzon Allah ne, kaga babu zaɓi. Da ma kin tsaya akan nawa kina da zaɓi. Abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wannan suna, in ka lura, saboda ma'anarta.
Idan aka ce al'asiya mai sabo, sunan ma'anar ba ta yi daɗi ba, kamar yadda Ibn al-Asir ya faɗa a cikin An-Nihaya, mujalla na 3, shafin 251. Innahu gayyara ism al-asi, inna ma gayyarahu li anna shi'ar al-mu'min at-ta'a. Ai mumini abin da ya dace da shi shine ya zama mai biyayya, wal isyanu didduha. Sabo kuma ai akasin biyayya ne. Bai kamata a ce musulmi ana kiransa mai sabo ba. Ya'ani a dalilin haka yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya canza wannan suna na ita matar Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya kara musu yarda. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Assalamu alaikum warahmatullah. Don Allah, wani ya manta da motarsa a buɗe mai namba 579 Kwali. Ya bar namba a buɗe, mota a buɗe, sorry.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
والصلاة والسلام على رسول الله والسلام. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، والصلاة والفضيلة والصلاة. Alhamdulillah. Mace ta uku da take da kusanci da Sayyidina Umar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mata suna daga Asiya zuwa Jamila, an ce baiwar Sayyidina Umar ce. Wannan ya zo ta hadisin Anas bin Malik, Allah ya kara masa yarda. Amma hadisin bai da ingancin hadisai da suke tabbatar da matar Sayyidina Umar ce. Saboda haka da ka samu riwaya kashi uku. A wata riwayar a nuna yarinyar Sayyidina Umar ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mata suna daga Asiya zuwa Jamila. Labari na biyu, matar Sayyiduna Umar ce. Labari na uku, baiwar Sayyiduna Umar ce. Wanda ya inganta shine matar Sayyiduna Umar bin Al-Khattab ce. Ita ce kanwar Asimu bin Thabit. Sun haifi yaro ɗaya, wanda duk littafan tarihi idan ka duba zaka gani wannan shine ya inganta. Kuma lokacin da suka haifi yaro guda, Sayyiduna Umar sai ya ma yaron suna Asimu. Me dalili? Saboda ya yi ma wancan wannan ta takwara.
Wancan wannan ta sahabin nan wanda ya yi mutuwar shahada, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya kare shi lokacin da kafirai suka yi ƙoƙarin yanke kansa. Sayyidina Umar sai ya yi mai ɗansa takwara da sunan shi. Don haka shi wannan yaro Asimu ya bar zuriya wanda cikinsu an samu waɗanda sun shahara da ilimi a sararin duniya gaba ɗaya. To akwai gyara kafin mu wuce. Shi wannan Asiya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wannan sunan Asiya yana da ainun. Al'asiya yana da ainun, yana da wahalan faɗa sai balarabe. Idan kai ba balarabe ba ne to sai ka dage sannan ka fitar da ainun Asiya. Amma akwai suna kuma Asiya, Asiya mai alhamza. To sai mutane suna kuskure sai su ɗauka ai har wancan Asiya ɗin ma babu kyau kenan. Alhali ba haka ba ne. Wancan da Annabi ya canza mai ainun ne Asiya, amma wannan mai alhamza ne Asiyatu, wanda akwai bambanci hatta ta wajen fassara ma'anarsu da ba ɗaya ba ce. In ka dubi an-nihayatu fi garib al-hadis na Ibn al-Asir a juz'i na farko shafi na 50, al-awasi hiya sawari wal asatin. Idan aka ce Asiyatu mai alhamza, wanda shine Bahaushe ya fi sauƙin kira, akasari idan ka ji an kira sunan mace Asiya to mai sauƙin mai kyan ne. Wancan mai munin Bahaushe yana da wahalan ya kira sunan ma. Don haka sunan Asiya bai dace a canza shi ba, saboda wanda ya dace a canza ɗin asali Hausawa ba su iya kiran shi, wato ajami ba su iya kiran shi, Larabawa su suka fi ta'ammuli da wannan suna saboda harafi ne na al'ainun wanda yana makogwaro. Shi ko galibi Bahaushe ya fi sauƙin kiran harafi wanda yake kan doron harshe a maimakon kiransa daga wuya. Don haka Asiya mai alhamza yana zuwa da ma'ana masu kyau, babu mummunan ma'ana a tare da shi. Kamar yadda muka ce al'asiya mai saɓo, wannan zahiri kaga bai dace ba. Amma wannan Asiya da farko yana ɗaukan ma'anar gimshiki, fila wanda ake kafawa mai tsare gini, su kaga yana da kyau. Wanda shine Ibn al-Asir yake cewa li'annaha tuslihu saqfa wa tuqimuhu. Idan aka ce sunan gimshiki aka ce Asiya, wanda jam'unsa shine al'awasi, ai kaga gimshiki abu ne mai kyau don shi yake riƙe jinka, in ba don shi ba jinka sai ya faɗi. Don haka ma'anar tana da kyau, ba mummuna ba ce. Sannan kuma daga cikin ma'anarsa yana zuwa min asautu bainal qaumi idza aslahtu, wato gyara, mutum mai gyara, wato gyara yakan zo da ma'anar asali na kalma ta al'asiya. Saboda haka yasa ya kawo misalai da hadisai da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke nuna ishara da cewar kalma ta Asiya wato tana da ma'ana mai kyau. Don haka a nan in ka koma ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka samu kamar yadda muka samu sunan Asiya an canza shi, kuma wancan Asiya ɗin manzon Allah ya yaba mishi. Misali daga ciki shine hadisai da aka samu. Akwai hadisi biyu waɗanda sun zo cikin Sahih Bukhari. Da farko akwai hadisin Abu Musa al-Ash'ari wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamala minar rijali kasirun, ta sashin maza waɗanda suka isa kamala suna da yawa. Walam yakmul minan nisa'i, amma ta sashin mata a tarihi babu mace da ta isa kamala. Manzon Allah ya ce sai dai Maryam bintu Imran da kuma Asiyatu imra'atu Fir'aun. Manzon Allah ya ce a maza a tarihin duniya gaba ɗaya idan ana ƙirga waɗanda sun isa kamala, wato makura na daraja da ake son ɗan adam ya kai, a maza suna da yawa, amma a mata manzon Allah ya ce babu waɗanda suka isa sai dai Maryam sai kuma Asiyatu. Kaga manzon Allah yana yabon sunan Asiya ne. Manzon Allah ya ce sai Asiyatu matar Fir'auna. Akwai riwaya ta biyu ta Abu Musa al-Ash'ari wanda shi ma yana Sahihul Bukhari, inda al-Imam Bukhari yake fassara Aya ta 12 ta Suratu Tahrim. Don haka yasa Allah ya ba da misali da ita, wa daraba Allahu masalan lil ladina amanu imra'ata fir'auna. Allah ya buga misali ga masu imani da matar Fir'auna. Allah ya buga misali da ita, shine sai al-Imam Bukhari ya kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Manzon Allah ya ce kamala minar rijali kasirun wa lam yakmul minan nisa'i illa Asiyatu imra'atu Fir'aun wa Maryam bintu Imran. Ya zama akwai at-taqdim wa at-ta'khir. A riwaya ta farko manzon Allah ya gabatar da Maryam, a riwaya ta biyu manzon Allah ya gabatar da Asiyatu kafin Maryam, wanda yana nuna kusan darajar su guda ne, yanda hadisin ya ishara gare shi. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana babu fada'il Khadija, wanda hadisin nan yana nuna cewar Asiya ta samu daraja mai girma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ake nufi da kamala? Me ake nufi da kamala? Kamala wato shine abu ya isa yanda ake so, kamar yadda al-Imam an-Nawawi ya fassara a sharhin wannan hadisi. Lafzatul kamali tutlaqu ala tamami shay'i wa tanahihi fi babihi. Idan abu ya kai makura, ya kai inda ake so, sai a ce wannan abin ya isa kamala. Saboda haka shi kamala yana dangantar mutane. Ta sashin maza akwai kamalarsu daban, ta sashin mata akwai kamalarsu daban. Ana la'akari kafin a cewa na kamili ne, sai an yi la'akari da tsoron Allah da tsare dokokin Allah, wato da kuma kyawun hali. Duk waɗannan ana la'akari da su a ce ai wani kamili ne. Ibnul Qayyim al-Jawziyya shine malamin da ya fassara kalmar kamala da manzon Allah ya magana a kanta, fassara mai gamsarwa, a littafin Miftahu Daris Sa'ada a mujallar na farko shafin 297. Ya ce martaba ta kamala abubuwa guda huɗu ne waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙirga su a jere a Suratun Nisa'i aya ta 69. Wato wannan ayar ita ta kawo mana abin da ake nufi da kamala. Arba'un: da farko annubuwa, na biyu as-siddiqiyya, na uku ash-shahada, sai na huɗu alwilaya. Wato martaba da take sama ita ce martabar annabci, daga kanta babu wani. Daga in ka dawo ƙasa sai wace martaba? Ita ce as-siddiqiyya, martabar mutum ya kai matsayin as-siddiq, babban sahabin annabin Allah, shi ake nufi da as-siddiq. Sannan martaba ta uku ita ce ta shahada, mutumin da ya mutuwar shahada to ya cimma martaba ta kamala ta uku. Na ƙarshe shine mutum ya cimma walittaka ko da bai mutuwar shahada ba. Idan mutum ya samu martaba ta walittaka, to nan ma ya samu wato kaso guda daga cikin huɗu na alamomin cimma martaba ta kamala. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya hada a aya guda, kuma bayanin Ibn al-Qayyim al-Jawziya sai ya dace saboda ayar Alqur'ani haka ta nuna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim. Kaga ana maganar allazina an'ama Allahu alaihim, mutanen da Allah ya musu ni'ima. Inda za a tambaye ka a duk duniya suwaye Allah ya musu ni'ima, ga amsarta. Da farko annabiyuna, shi yasa Allah ya ce minan nabiyina. Na biyu was-siddiqina, na uku wash-shuhada'i, na huɗu was-salihina. Shikenan. Kuma wato in dai har ka bi Allah da manzo, wanda wannan shi ke nuna darajar riko da sunnar Manzon Allah. Kaga a yanzu zaka ce kai to duniya ko za mu iya cimma martabar kamala? In aka ce annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai, to anya za mu shiga? Sai Allah da farko ya ce wa man yuti illaha war rasula, in ka bi Allah ka bi manzon Allah, kana mutuwa Allah zai ɗaga ka ya kai ka cikin su ya aje ka kai kamala. Wannan kyauta ce ta Allah. Shi yasa Allah ya ce wa hasuna ula'ika rafiqa zalikal fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Allah shi ya san wa ya dace ya ɗaga darajarsa ya kai shi martabar waɗannan annabawa, siddiƙai, shahidai, salihai. Don annabawa su ne makura, babu wanda ke samun daraja da ta kai ta annabin Allah. To daga annabawa fa sai as-siddiqina. Abinda ake nufi da as-siddiqin Shine wanda zuciyarsa ba kokwanto game da al'amarin Allah. Abinda duk Allah ya faɗa ya gaskanta. Shi yasa kaji ana kiran Sayyiduna Abubakar As-Siddiq, saboda shi duk abin da manzon Allah ya taho da shi, Sayyiduna Abubakar bai taɓa shakka ba. Sayyiduna Abubakar, wannan dalili yasa ake kiransa As-Siddiq. To idan aka ce ash-shahid, babban martaba ce, don mutumin da ya mutuwa shahada, hakika ya ba da ransa don addini ya ci gaba. Kaga yana da wani rabo mai girma ga addinin musulunci. Na hudunsu shine as-salih, wanda ya yi ta ƙoƙarin ya daidaita rayuwarsa akan tafarki na ƙwarai. To in ka ɗauki waɗannan wato maratib na alkamal, su ake kira maratibul kamal, martabobi na kamala hudun nan, in ka ɗauke su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka dubi gefen maza, za ka ga mazan da suka cimma martaba hudun gaba ɗaya suna da yawa a tarihi. Don haka yasa aka samu annabawa, manzannin Allah, wanda Allah kaɗai ya san yawansu. Amma ka taɓa jin an ce ga annabiya mace? Kaga ai akwai na ƙasa kenan ta gefen mata. La. Idan an dawo ga siddiƙina, a lallai akwai, saboda hatta Maryam, Allah Tabaraka wa ta'ala cikin Alƙur'ani ya ce wa ummuhu siddiqa. Kaga mahaifiyar Annabi Isa ta cimma martaba na biyun, wanda shine na as-siddiq. Sannan ga martaba ta shahidai. A wannan martaba ta siddiqina aka sanya Asiya matar Fir'auna, saboda ta gaskanta Annabi Musa alaihi salam duk da tsananin hali da take ciki. Tana matar mai mulki, wato mai zalunci kamar Fir'auna, amma tsoronsa bai hana ta gaskanta abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ba. To shi yasa manzon Allah yake cewa idan ana duba gefen mata waɗanda suka kai martabar kamala ga su, sai manzon Allah ya ƙirga guda biyun nan, wanda akwai hadisin Abdullahi bin Abbas kuma da aka ruwaito. Shi hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce khatta Rasulullahi fil ardi arba'ata khutut. Manzon Allah ya yi zane guda huɗu a ƙasa wata rana, ya zana layi guda huɗu, sai ya tambayi sahabbai: a tadruna ma haza? Ko kun san me na zana? Suka ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Sai manzon Allah ya ce afdalu nisa'i ahlil jannati, mafi darajar matan aljanna. Sai manzon Allah ya ce Khadija bintul Khuwailid, ɗaya kenan, Fatimatu bintu Muhammad, biyu kenan, Maryam ibnatu Imrana, uku kenan, Asiyatu ibnatu Muzahim imra'atu Fir'aun. Sai manzon Allah ya ce Asiyatu yar Muzahim matar Fir'auna. Wato ya ƙirga mata guda huɗu. Manzon Allah ya ce waɗannan su ne mafi daraja a cikin gidan aljanna. Amma kaga da yake magana akan cimma martabar kamala, manzon Allah bai kawo Khadija da kuma Fatima ba. Amma da ya taho maganar mafi daraja a gidan aljanna, sai aka samu akwai Khadija, akwai Fatima. Wannan yasa wato wasu suke ganin da Khadijan da Fatiman sun cimma martaba ta kamala. Amma tun da kalmar bata fito daga bakin manzon Allah ba, ba daidai ba ne kai ka faɗa. Abinda annabi ya faɗa nan ya kamata mutum ya tsaya. Hadisin yana al-Musnad al-Imam Ahmad, kuma hadisin Abdullah bin Abbas ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 1135 da kuma Silsilatu Sahiha hadisi na 1508. Sannan akwai hadisin Anas ma wanda ya nuna darajan Khadija da kuma Fatima, Allah ya kara musu yarda. Hadisin Anas kamar hadisin Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce hasbuka min nisa'il alamin, in kana maganar matan duniya huɗu sun ishe ka. In kana maganar matan duniya to huɗu sun ishe ka ta wajen girma. Sai manzon Allah ya ce Maryam bintu Imran, Khadijatu bintu Khuwailid, Fatimatu bintu Muhammad, Asiyatu imra'atu Fir'aun. To idan aka ce matan duniya, kaga kenan akwai alamar da manzon Allah ke mana ishara da take nuna Khadija ta cimma martaba ta kamala. Hakanan Fatima yarinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin Anas.
Ya inganta, yana Sahihu Sunan Tirmizi, hadisi na 3878. Wato anan a taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunan Asiyatu, bai canza sunan Asiyatu ba. So Asiyatu mai alhamza, mai saukin faɗa, wannan suna ne mai darajar gaske. Duk waɗannan hadisai da manzon Allah ya karantar, Annabi sallallahu alaihi wasallam da a ce sunan bai dace ba, nan take da ya yi gyara a kai, amma manzon Allah haka ya bar wannan suna. Don haka sunan Asiya yana da kyau, amma wancan suna Asiya shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza. Sai mu karanta hadisi na gaba. حدثنا علي بن عبد الله ابن المديني، هكذا اوكي. Wa Sa'id ibn Muhammad al-Jarmi. Wato mutum biyu ne suka karanta da al-Imam al-Bukhari wannan hadisi, malamansa biyu, akwai Ibn al-Madini, akwai kuma al-Imam al-Jarmi, dukkan su manyan malaman hadisi ne. Ali ibn Abdullah ibn al-Madini, sannan akwai Sa'id ibn Muhammad al-Jarmi. Qala, su biyun nan duk sun gaya ma al-Imam al-Bukhari, haddasana Yaqub bin Ibrahim. Yaqub bin Ibrahim ya karantar da su, qala haddasana abi, yace babansa ya karantar da shi. Babansa tattaɓa kunnan Abdurrahman bin Aufi, sahabin manzon Allah ne. Wato Ibrahim bin Sa'ad bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, Allah ya kara musu yarda. An Muhammad bin Ishaq, ya karɓa hadisin daga Muhammad bin Ishaq. قال حدثني محمد بن عمرو بن عطاء القرشي أنه دخل على زينب. محمد بن عمرو ya taɓa shigowa wajen Zainab bintu Abi Salama. Zainab bintu Abi Salama, yarinyar Ummu Salama. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama, tana da yara da ta haifa da mijinta wanda ya rasu, Abu Salama. Akwai Zainab daga cikinsu. To ita wannan Zainab sai ta girma a hannun manzon Allah, tunda Annabi ya auri mahaifiyarta Ummu Salama. To Zainab ɗin kaga ta girma gidan manzon Allah, tana cikin sahabbai waɗanda sun san rayuwar manzon Allah na cikin gida. To shi wannan Muhammad bin Amr bin Ata ya ce akwai ranar da ya shigo wajenta, fa sa'alathu an ismi uktin lahu indahu, sai ta tambaye shi game da sunan wata ‘yar uwarsa da take tare da shi. Ƙala faƙultu, sai na ce ismuha Barratu, sai na ce sunanta Barratu. Ƙalat, sai ta ce gayyir ismaha, ka canza wannan sunan. Ta gaya mishi haka. Ita a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta girma, yana cewa sunan wannan matar Barra, sai ce canza. Ta ce mara canza. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta ce saboda shi Annabi na kaha Zainab binta Jahshin, ya auri Zainab bintu Jahash, wa ismuha Barratu. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Zainab, wato sunanta Barratu. Fagayyara ismaha ila Zainab, sai manzon Allah ya canza sunan zuwa ga Zainab. Wadda kala ala Ummi Salama, sai ta ce kuma Annabi ya shigo wajen mahaifiyarta, ita ce Ummu Salama, hina tazawwajaha, a lokacin da ya aure ta. Wa ismi Barratu, a lokacin da Annabi ya auri mahaifiyata Ummu Salama, ina tare da ita, Annabi da ya shigo sai ya taras da suna na nima Barratu. Fasami'aha tad'uni Barrata, sai ya ji mahaifiyata tana kira na Barratu. Faƙala, sai ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Idan aka ce Barratu, wato ‘yar kirki shine Barratu. Ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku, fa inna Allaha huwa a'lamu bil barra min kunna wal fajira. Allah shi ya fi sanin wato ‘yar kirki a cikinku da kuma ‘yar banza. Allah ya fi sani, don haka kar ku ringa tsarkake kawunanku. Sai manzon Allah ya ce sammiha Zainab, ki mata suna Zainab daga yau. Manzon Allah sai ya canza sunan wato ita Barratu bintu Ummi Salama. Faqalat, Sai ta ce fahiya Zainab, tunda ka canza shikenan sunan ya zama Zainab, in ji Ummu Salama. To lokacin da ita Zainab bintu Ummi Salama take bintu Abi Salama, lokacin da take gaya ma shi wannan wato tabi'in Muhammad bin Amr bin Ata, da take gaya masa wannan labari, faƙultu laha, sai ya ce sai na ce mata sammi, to ni ma tunda annabi ya ce, tunda annabi ya canza sunanki ya koma Zainab, yanzu ke ma na baki dama ki canza sunar ita wannan. Faƙala, sai ta ce gayyarhu ila ma gayyara ilaihi Rasulullah. Idan kana nufin ne in canza maka sunan yarka ne, to ka canza zuwa ga sunan da annabi ya canza shi ma. Fasammiha Zainab, saboda haka sai ka yi mata suna Zainab. Wannan labarin ya inganta, yana Silsilatu Sahiha, hadisin 210. Wato hadisin nan yana Sahihu Muslim, al-Imam Muslim ya kawo shi, yana ƙarƙashin babin da al-Imam Muslim ya yi fi istihbab taghyir ism al-qabih ila al-Hasan ila Hasan wa taghyir ismi Barra ila Zainab wa Juwairiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza sunayen wasu mata a gidansa. Shine sai ya kawo hadisin Muhammad bin Amr bin Ata, ya ce haddathatni Zainab bintu Ummi Salama, maimakon binti Abi Salama yanda ya taho a nan. Qalat, ita Zainab bintu Ummi Salama ta ce kana ismi Barrata, asali sunana Barratu, yar ƙwarai. Fasammani Rasulullahi Zainab, sai manzon Allah ya canza min suna ya koma Zainab. Me ake nufi da Zainab? Sunan wani itace ne mai kamshi a ƙasar Larabawa, da dalilin wannan icen ake kiran Zainab, ba asalin wato suna ne na mutum ba. A dalilin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da sunan, wanda shi ke nuna cewa sunan fure idan mai kyau ne ba laifi ba ne idan an bawa mutum, bisa la'akari da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Hadisin yana Sahihu Muslim, hadisi na 2142. Muhammad bin Amr bin Ata ya ce yanda labarin yake, wato shi ya haifi yarinya, yana da yarinya, wannan tabi'i ne. Sammaitu ibnati Barrata, da na haifi yarinya sai na mata suna Barratu, yar ƙwarai. To da Zainab bintu Abi Salama ta ji ranar da na shiga wurinta, saboda sukan je wurin sahabbai, hatta mata suna zuwa gurinsu su ɗauki hadisi. Su tabi'ai suna zuwa wajen sahabbai hatta mata, don haka zaka ga tabi'ai suna zuwa gurin Aisha su ɗauki hadisi su yi karatu, illa dai akwai hijabi tsakani, akwai hijabi tsakaninta da su. Akwai waɗanda kuma babu hijabin ma saboda yaranta ne, ko kuma akwai dangantaka. To wannan tabi'i da ya tafi wajen Zainab bintu Ummi Salama, sai ya gaya mata ya samu haihuwa, ya mace, ya mata suna Barratu. Sai ta ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam naha an hadal ismi, ai annabi ya hana wannan suna. Sammai wa summitu Barra, ta ce mata da su, ta ce mar da suna na Barratu. Sai manzon Allah ya ce la tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Allahu a'lamu bi ahli albirri minkum, Allah shi ya san wato mutanen kirki a wurinku, daga cikin ku. Faqalu, sai suka ce bima nusammiha ya Rasulullahi, tunda wannan sunan bashi da kyau, idan mun canza sunan Barratu wani suna za mu bayar? Kala, sai manzon Allah ya ce sammuha Zainab, ku yi mata suna Zainab. Don haka asali Zainab shajarun hasanul manzar, in ka dubi Lisanul Arab mujallar na 7 shafi na 62 game da asalin sunan Zainab, mai malamin ya kawo bayanai da dama. Sai ya ce abin da ya inganta wanda Muhammad bin Ziyad ibn al-Arabi ya tabbatar daga cikin masana harshen Larabci a zamanin da, ya rasu a hijira ta 231, kamar shekara 1211 da suka wuce. Shi wannan malamin ya ce Zainab shajarun hasanul manzari tayyibur ra'iha wa bihi summiyatil mar'atu. Asali sunan Zainab sunan wata bishiya ce mai kyan gani, sannan ga kamshi a ƙasar Larabawa. Ta dalilin wannan bishiyar ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi suna mai ita wannan mace da cewa Zainab. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka lura, wato ya canza suna ta la'akari da ma'anar sunan.
Wanda shine abin da malamai waɗanda suke sharhi akan waɗannan hadisai suke magana, kamar al-Imam Nawawi ya ce ma'ana hadhihi al-ahadith taghyirul ismi al-qabih aw al-makruhi. Suna yana iya zama mummuna ko kuma sunan akwai abin ƙi tare da shi, wanda shi ma Ibn al-Qayyim al-Jawziya yayi magana sosai akai. Akwai littafin da Ibn al-Qayyim ya rubuta akan sunaye, yanda ake ma jinjiri suna, mai suna Tuhfatul Mawdud. Yana daga cikin littafan da ba a rubuta kamar su ba a tarihi. Ya shafi na 133 ya ce annabi ya canza suna saboda muni, sannan annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza wani suna saboda maslaha. Don haka akan canza suna don mummuna ne. Idan aka ce Asiya mai saƙo, kaga wannan mummuna ne. Sannan idan aka ce Barratu, wato ‘yar ƙwarai mai kirki, to ai ba mummuna ba ne, amma me yasa aka canza? Maslaha, saboda tsoro wato kada ya zamanto an koma camfar wannan matar, saboda Barra idan ba ta dace da sunan ba sai ya zamanto an camfe ta. Wannan dalilin ya sa malamai suka kyamaci wannan sunan. Sai babi na gaba, babi na 362, babu sarmi, babi akan suna mai girbi, wato girbi shi ake nufi da asarmu. Yana Lisanul Arab, mujallar 8, shafin 232, alqat'ul ba'in fi kulli shay. Girbi yana daga cikin kalmomin da wato Larabawa suke amfani da ita wajen bayaninsa da suna asarmu. Yana daga cikin sunayen Larabawa, kamar yadda muka ce Larabawa sukan sa suna mai tsanani saboda razana mutane akan wannan mai suna. حدثنا إبراهيم بن المنذر القرشي قال حدثنا زيد بن حباب الأكلي قال حدثني عمر بن عثمان بن عبد الرحمن بن سعيد المخزومي حدثني جدي، ya ce kakansa ya karantar da shi, shine Abdurrahman bin Sa'id, an abihi, ya karbo hadisi daga baban shi, shine Sa'id bin Yarbu' al-Makhzumi radiyallahu anhu. Wannan sahabi ne, Sa'id bin Yarbu' al-Makhzumi. Wa kana ismuhu as-Sarma, asalin sunansa girbi. In ka dubi sharhin wannan hadisin Aunul Ma'bud, as-sarmu bi ma'ana al-qat'u. To da ya musulunta, fasammahu an-nabiyyu Sa'ida, sai annabi ya mar suna Sa'idu. Kala yake cewa ra'aitu Uthman radiyallahu anhu muttaki'an fil masjidi, na ga Sayyidina Usman yana jingina a cikin ya jingina a cikin masallaci. Wannan hadisin isnadinsa yana da rauni, isnadinsa yana da rauni, amma labarin ingantacce ne. Wato labarin yana Kitabul Isti'ab, misali yanda Ibnu Abdulbarri ya kawo a mujallar na biyu, shafi na 527. Sa'id bin Yarbu al-Makhzumi babban mutum ne, yana daga cikin manyan mutanen Makka. Aslama yau fathi Makka, sai ranar da aka samu fathu Makka, ranar Allah ya nufe shi da musulunta. To gashi sunansa Asarmu, girbi. Manzon Allah sai ya ce ranar da ya musulunta, sai manzon Allah ya ce masa ayyuna akbar, ana au anta, tsakanin ni da kaiwa ya fi girma? Ranar da ya musulunta sai ya ce ya Rasulallah, anta akbaru minni wa khairun. Ya Rasulallah, kafi ni girma kuma kafi ni alkhairi. Sai ya ce wa ana aqdamu minka sinnan, amma ta gefen shekaru na fika. To kaga ya iya magana. Manzon Allah ya ce tsakanin ni da kaiwa yafi? Sai ya ce eh, kafi ni girma sannan kafi ni alkhairi, amma ta gefen shekaru na fi ka. Sai manzon Allah ya ce anta Sa'idun. Kaga anta Sa'idun, nan take sai manzon Allah ya canza mai suna, ya ce kai ba Asarmu ba ne. Shine sai ya ce Asarmu qad zahaba. Lokacin da manzon Allah ya ce anta Sa'idun, sai ya ce Asarmu qad zahaba, to sunan Sarmu ya tafi daga yau, ba a sake kira na girbi. Yana cikin almu'allafatu qulubuhum, waɗanda Allah ya magana a cikin Alqur'ani. Lokacin da aka tafi yaƙin Hunain, Bayan fathu Makka da aka samu nasara, manzon Allah sai da ya ƙirga raƙumi guda 50 ya bashi, saboda jan ra'ayi da ƙarfafa addininsa da ƙarfafa masa imani. In ka dubi Kitabul Mustadrak, Abdullahi bin Ja'far, kuma cikin ikon Allah, Allah ya bashi tsawon rai, ya girmi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har annabi ya rasu yana nan da rai, har aka kai zamanin Sayyidina Umar sai ya makance. Sayyidina Umar sai ya tashi daga gidansa. Ja'a Umar bin Al-Khattab yawman ila manzili Sa'id bin Yarbu. Kaga yanzu ba a kiran shi Asarmu bin Yarbu, sai dai Sa'id bin Yarbu, saboda manzon Allah ya mai da sunan Sa'idu daga Asarmu. Sayyidina Umar sai ya tashi musamman ya tafi gidansa, fa'azzahu fi basarihi, ya'ani fa'azzahu bi zahabi basarihi, ya taho ne saboda ya jajanta masa makantan da ta same shi. Ashe kaga ana zuwa jaje saboda musiba ta samu mutum. Sayyidina Umar musamman ya tafi har gidansa, ya same shi, ya masa jaje makantan da ta same shi. Sai ya ce masa kafin su rabu, Sayyidina Umar ya ce, la tada'il jum'ata, kar ka yadda ka bar zuwa sallar juma'a dan ka makance, wala salata fi masjidi rasulillah, kar ka yadda ka bar sallah a masallacin manzon Allah dan ka makance. Sai ce, laisa li qa'idun, ba ni da jagora, ya zan yi in tafi masallacin? Sai na Umar ya ce, nahnu nab'athu ilayka bi qa'idin, za mu turo maka jagora. Fa ba'asa ilaihi bi gulamin min as-sabi. Lokacin da aka tafi yaki an zo da fursunoni, sai na Umar ya dubi yaro sai ya tura masa, ya bashi aikinsa kenan ya ringa jansa zuwa masallaci. Wannan hadisin yana al-Mustadrakul Imam al-Hakim. Wa tuwfiya Sa'id ibn Yarbu bil Madina, ya rasu a hijira ta 54. Kaga bayan rasuwar manzon Allah da sama da shekara 40, bayan fa ya girmi manzon Allah. Shine aka ce wa kana yawma tuwfiya ibn 120 sana, ranar da ya rasu yana da shekara 120 a duniya. Allah ya kara masa yarda. To baya ga shi akwai wani sahabin ma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza mar suna, amma shi ba Asarmu ba ne, Asramu ne. Hadisinsa yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4954, hadisin Usama bin Akhdari, anna rajulan yuqalu lahu Asramu kana fi an-nafar alladhina ataw Rasulullah. Mutanen da suka zo ga manzon Allah, waɗanda suka dinga zuwa tawaga tawaga, ana zuwa mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin jama'ar an samu wanda yake da suna. Lokacin da suka zo sai manzon Allah ya ce masa, masmuka, mai sunanka? Kala sai ya ce, ana Asram. Asram shine wanda ya fi kowa iya girbi. Sai manzon Allah ya ce, bal anta Zur'a. Manzon Allah ya ce, a'a, daga yau kai ne mai iya shuka ba girbi ba. Kaga sai manzon Allah ya dawo da abin, don aka ce wani mai shuka ai zai fi dagewa ya nemi na kansa ko? Amma aka ce mai girbi, ko wani ya shuka kai zaka je ka girbe ai. Sai manzon Allah ya canza ya mai da shi, a'a, mai gwanin shuka dai ba gwanin girbi ba. Hadisin yana Sahihu Sunan Abi Dawud, hadisi na 4954. Wannan dalilin yasa wato Ibn al-Qayyim al-Jawziya yake cewa in ka lura da yadda Annabi ke canza sunaye, saboda suna yana tasiri ga ɗan adam, suna yana tasiri ga rayuwar ɗan adam. Don haka yasa manzon Allah yake mai da sunaye kyawawa idan sunayen asalin su munana ne. Mu karanta wannan hadisi wanda shine na ƙarshe insha Allah. Haddathana Abu Nu'aym, shine Al-Fadl bin Amr at-Taymi, an Isra'il, ya karbo hadisin daga Isra'il bin Yunus al-Hamdani, an Abi Ishaq, shi kuma ya karbo hadisin daga Abu Ishaq, shine Amr bin Abdullah as-Sabi'i, an Hani ibn Hani al-Hamdani, an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Wato wannan hadisin Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Qala, Sayyiduna Ali ya ce, lamma wulida al-Hasan, lokacin da aka haifi al-Hasan, lokacin da aka haifa masa yaro al-Hasan, jikan Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu an, sammaituhu, sai na masa suna Harban, yaki. Saboda shi ma yana tare da wannan tunani irin na al'adar Larabawa din.
Aka je aka ce mai sunan wannan yaƙi, kaga za ka yi fatan ku rabu lafiya. Fa ja annabi, sai ga annabi ya zo, fa kala sai ya ce aruni ibni, ku nuna min ɗana, ma sammaituhu, wani suna kuka bashi? Kulna, sai muka ce harban, yaƙi. Kala, sai manzon Allah ya ce bal huwa hasanun, a'a, sunan shi Hassan, mai kyau. Falamma wulida al-Husayn, lokacin da aka haifi al-Husayn, kaninsa kenan. To kaga wannan hadisin ma kada ya isa ya nuna maka cewa al-Hasan da al-Husayn ba tagwaye ba ne, dan mutane da yawa sun ɗauka tagwaye ne. La, an haifi al-Hasan, sai da aka daga baya aka samu cikin al-Husayn aka haife shi, ba tagwaye ba ne. Har wani ma yana ɗauka ko al-Hasan da al-Husayn sunaye ne, labudda in dai ka samu tagwaye dole ne ya zama al-Hasan wal Husayn, ba hali ka canza. Ta wannan bai da asali. Lokacin da aka haifi al-Husayn radiyallahu anhu, sammaituhu harban, sai na masa suna harbun, har yanzu dai sunan yaki. Faja annabi, sai ga annabi ya zo, faƙala aruni ibni, ku nuna min ɗana, ma sammaituhu, wani suna kuka bashi? Kulna, sai muka ce harban, mun bashi suna yaƙi. Ƙala, sai manzon Allah ya ce bal huwa Husainu, wato ƙaramin Hassan shine Husainu. Falamma wulida salisu, lokacin da aka haifi na uku, sammaituhu harban, shi ma sai na masa suna yaƙi. Faja annabi, annabi ya taho, faƙala ya ce aruni ibni, ku nuna min ɗana, ma sammaituhu, wani suna kuka bashi? Kulna, muka ce harban, yaƙi. Ƙala, sai manzo Allah ya ce bal huwa muhsinun. Kaga dai kalmar ana kewaye Hasanu ne. Idan aka ce Hasanu mai kyau, Husainu ƙaramin mai kyau, Muhsinu wanda ake fatan ya zama mai kyau. Sun makala, sai manzon Allah ya ce to inni sammaituhum bi asma'a waladi Harun, waɗannan sunaye guda uku da ka gana ba ma yaranka sunan yaran Annabi Haruna ne. Shiburun, shabirun, mushabbirun. Shiburun, shabirun, mushabbirun. A nan ya sa mushabbirun, amma wata riwaya za ka ga an sa mushbirun. A littafin Lisanul Arab, mujallar na 8, shafi na 13, asali da shibru da shabiru da mushabbir ba larabci ba ne. Wa ma'ana habil arabiyya, fassaransu a harshen larabci shine Hassan, Husainu, muhassinun. Hassan, Husainu, muhassinun shine shibrun, shabirun, mushabbirun. Hadisin yana al-Musnad Imam Ahmad, hadisin 956, kuma yana Silsilatu Da'ifa, hadisi na 3706. Da jin hadisin kai ka san bai inganta ba. Ya za a yi ka gane? Ta inda za ka gane shi ne Sayyiduna Ali ya saba wa manzon Allah. Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A ce ya haifi yaronsa na farko ya sa Hassan, manzon Allah ya sa alharbu, manzon Allah ya ce me kuka sa? Ya ce yaƙi. Manzon Allah ya canza. Anya a sake haihuwa ya sake sa yaƙi? Kaga ko a tunaninka ka san ba zai yiwu ba. Sannan kuma a ƙarshen hadisin manzon Allah yake cewa na kira sunan yaranka uku ne da yaran Haruna. Ka san inda aka dosa kenan. Mai matsayin Haruna ga Musa? Kaga Annabi Haruna da Annabi Musa ai yan uwa ne ta wajen isar da manzanci. Kaga kenan an doshi a nuna maka cewa da Ali da manzon Allah aikinsu guda ne daga wajen Allah. Hadisin ba gaskiya ba ne, amma bari ka ji yadda labarin ya zo na gaske, wanda yana al-Musnad, hadisi na 374, hadisin da Muhammad bin Ali, shi ake kira Ibnul Hanafiya, yaron Sayyiduna Ali ne, shi ya rawaito wannan hadisi daga Sayyiduna Ali bin Abi Talib. Sayyiduna Ali ya ce lamma wulida al-Hasanu, a lokacin da aka haifi al-Hasan, sammahu Hamza, sai shi Sayyiduna Ali ya kira al-Hasan da suna Hamza, asalin sunan da Sayyiduna Ali ya ba ma ɗansa na fari kenan. Falamma wulida al-Husayn sammahu bi ammihi Ja'far. Lokacin da aka haifi al-Husayn, Sayyiduna Ali ya kira masa suna Ja'far, wansa kenan. Kala ya ce fada'ani Rasulullah, sai manzon Allah ya kira ni. Faƙala, sai ya ce inni umirtu, Allah ya min umarni an ugayyira isma hazaini, Allah ya min umarni in canza sunayen waɗannan yara naka.
Fakultu, sai na ce, Allahu wa rasuluhu a'lam. Zaɓin da na yi, ni nake ga kamar yana da kyau saboda wancan bafana ne, wannan wana ne, amma Allah da manzo ai sun fi ni ilimi. Sai manzon Allah ya ce, to sunan wannan Hassan, sunan wancan Husainu. Wannan shine ya inganta a tarihin Alhassan da Alhusaini, jikokin manzon Allah. In ka dubi Silsilatu Sahiha, hadisi na 2709, kuma hadisin yana Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani. Sannan akwai hadisin wata sahabiya da ake kiranta Sura bintu Mishrah, sunanta Suratu bintu Mishrah, sahabiya ce, Allah ya kara mata yarda. Ta ce, kuntu fi man hadara Fatima radiyallahu anha hina darabaha al-makhadu. A lokacin da naƙuda ya samu Fatima ‘yar manzon Allah, wato lokacin da Fatima ta samu naƙuda za ta haifi yaronta na fari, mata sun zo. Ta ce, kuntu fin niswa, ina cikin waɗannan mata waɗanda muke tare da ita Fatima ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labari sai ya isa ga annabi cewa yarsa tana naƙuda za ta haihu. Fa'atana annabi, sai ga annabi ya taho gidan. Faƙala, sai annabi ya ce, kaifa hiya, ina labari, wani hali take ciki? Kultu, sai na ce masa, inna hala majhuda ya Rasulallah, lalle tana cikin wahala, wato tana cikin tsanani na damuwar ainihin naƙuda ɗin. To sai annabi ya ce mata, fa'iza hiya wada'at fala tasbiqini fihi bi shay. Idan ta haihu karki riga ni yin komai, wato da zaran ta haihu ki aika min. Kultu, sai na ce, zan yi haka ya Rasulallah. Fa wada'at, ana nan ku sai ita Fatima ta haihu, wato naƙudar ta ƙare. Fasarruhu wa lafaquhu fi khirqatin safra'a. Saboda haka matan da suke tare da ita sai suka yanke ma yaron cibi, suka samu wani kyalle yalo suka naɗe shi Alhassan a ciki. Can kuwa sai ga manzon Allah ya zo da kansa. Faja'a Rasulullah, da ya taho sai ya samu ita Suratu bintu Mishrah. Faƙala, sai ya ce, ma fa'alat, ina labarin Fatima? Kultu, sai na ce, kad waladat gulaman, ta haifi ɗa namiji. Wa sarartuhu, kuma ni ne ma na yanke masa cibi, wa lafaktuhu fi khirqa, na lulluɓe shi a cikin kyalle. Sai manzon Allah ya ce, asaiti ne, kin saba ni, in ji annabi. Te kin saba ne, saboda ai abin da annabi ya ce mata, kar ki riga ni yin komai, kar ku riga ni yin komai in ta haihu, da ta haihu ku zo ku gaya mai. Ya ce kin saba me. Sai ta ce, a'udhu billahi min ma'siyatillahi wa min ghadabi rasulihi, ina neman tsarin Allah game da saba ma Allah da kuma fushin manzonsa. Nan take ta nemi tsarin Allah. Kada sai manzon Allah ya ce, itini bihi, to je ki kawo min. Fa ataituhu bihi, sai na tafi na ɗauko Hassan na kawo ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya ɗauka, fa alqal khirqata safra, sai manzon Allah ya jefar da wannan kyalle yalo din. Wa laffahu fi khirqatin bayda, sai manzon Allah ya nade shi a farin kyalle. Kaga wannan makarantawa ne gare mu, a sanya jinjiri a farin kyalle shi ya dace da sunnar Manzon Allah. Wa tafala fi fihi, sai manzon Allah ya buɗe bakinsa ya yi tofi a ciki, ya masa addu'a. Wa alba'ahu bi riqihi, wato ya sanya masa yawunsa ya sha. Fa ja'a Aliyun, sai ga Sayyiduna Ali ya taho. Fa kala, sai manzon Allah ya ce masa, ma sammaitahu ya Ali, wani suna kai ma yaron? Kaga wannan shi ke nuna cewa uba ke da hakkin ya ba da suna ma ɗansa, ba kakan ba. Manzon Allah ya ce, wani suna ka masa? Sai ya ce, sammaituhu Ja'faran ya Rasulallah, na masa suna Ja'far ya Rasulallah. Sai manzon Allah ya ce la. Manzon Allah sai ya ce a'a, walakin Hasanun, sai dai ka masa suna Hasan. Wa ba'dahu, kuma bayan shi ma da a samu wani in ya zo a ce Husainu. Sai ya ce wa anta Abu Hasanil Khairi. Kaga manzon Allah sai ya bashi alkunya, kai ne baban Alhassan na alkhairi. Wannan shine labarin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam game da waɗannan sunaye.
Ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da waɗannan sunaye, ba wai saboda Ja'far da Hamza ba su da kyau ba ne, la, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam umarni ne Allah ya masa. Ai kaji abin da ya gaya masa Sayyidina Ali, ba wai munin sunayen ba ne. Ya ce Allah ya min umarni in canza sunayen zuwa ga Alhassan da Alhussein saboda a samar da waɗannan sunaye cikin al'umma, jama'a su gane albarkansu. Kuma hakika jama'a sun gane albarkan waɗannan sunaye na jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan abin da muka dace da faɗansa daidai, kuma Allah ya gafarta mana. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi, za mu amsa ɗaya kawai. Ya ce akwai lokaci da shari'a ta ƙayyade a raba gado, idan an wuce an saba shari'a? Akwai lokacin da shari'a ta ƙayyade a raba gado idan mutum ya rasu, wanda idan lokacin ya wuce ba a raba gadon ba an saba ma ka'ida? La. Ya kamata mu sani ita shari'a tana la'akari da maslaha, saboda haka yasa a shari'a ba ta ƙayyade lokaci ba. Saboda me? Domin mutane yanayinsu ba ɗaya ba ne. Alal misali, za ka samu wani ya rasu matalauci ne, abin da ya mallaka gaba ɗaya bai wuce a ƙirga shi a zama guda ba. Wani kuma Allah yakan wadata shi, raba dukiyarsa sai a shekara ba a gama ba. Don haka shari'a bata ce ga lokaci ba, sanin cewa mutane arzikin da Allah ke ba su ba ɗaya ba ne. Amma ana la'akari da abubuwa guda uku. In ka dubi Almugni na Ibnu Qudama, mujallar na 8, shafi na 600, haka ma Mawahibul Jalil, littafin masabata al-Imamu Malik, mujallar na 6, shafin 406. Ana la'akari da abubuwa guda uku. Da farko, idan mutum ya rasu za a nemi sanin wasiyar da ya bari, domin ba a rabon gado sai an zartar da wasiya. In ka dubi Alkur'ani, yadda Allah ya jera ƙa'idoji, yakan ce min ba'di wasiyatin. Don haka rabon gado yana zuwa a bayan wasiya ne. Sannan na biyu, bayan wasiya akwai hakkoki. Don idan mutum ya rasu za a samu akwai dukiyar wani a hannunsa, akwai nashi a hannun wani. To wani mutumin dukiyar tana da yawa, sai a shekara ba a gama tattara su ba. Saboda haka yasa shari'a bata sa lokaci da za a ce dole idan an yi rasuwa a raba gado a daidai wannan ka'ida din ba. Sai ana duba wasiyar da ya bari, an gama zartar da ita, hakkoki da suke kansa da waɗanda shi yake bi an gama tattaro su. To sai na ukunsu na ƙarshe shine cikin matansa akwai mai ciki. Idan akwai mai ciki, ko da an gama biyun nan ba za a raba gadonsa ba sai ta haihu. Saboda idan aka raba gadon mace, mutum bayan rasuwar shi, alhali ya bar mace mai ciki, to lokacin da ta haihu, abin da ta haifan nan yana iya rikitar da duk rabon da aka yi. Saboda idan da an ce to bari za mu ajiye rabon namiji, shine za ka kaddara ko za mu raba gado, mu kaddara ita wannan matar za ta haifi ɗa namiji, da ta tayi sai ta haifi tagwaye maza, Hassan da Husaini. To ya za ka yi da rabon da aka yi farko? Kaga za a koma ce ku dawo da Allah ku tattara, za mu sake rabon, abin akwai kuskure. So shi yasa ba za a raba gado ba sai mai ciki ta haihu, ba za a raba gado ba sai an gama da wasiya, an tabbatar da hakkoki. Amma idan ukun nan an riga an gama su, aka jinkirta rabon gado, ta nan kuma an saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ke cewa shin canza sunaye da aka yi ɗin nan ko an yanka rago? Babu wani yanka rago saboda an canza suna. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya canza suna, bai cewa a je a raba goro ko a yanka rago ko a tara mutane, babu. Illa kawai in mutum ya san ka da can ana kiranka Al'asi ne, da kuka haɗu sai ka ce masa a sunanka Jamilu yanzu ko? Ba sai ka tara mutane an raba musu goro ba. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.